Yanzu sai a gyara zama domin a ji labaran duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan da farko ga kanunsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yarjejeniyar JCPOA ce kaɗai hanyar warware matsalar shirin nukiliyar ƙasar Iran, duk tare da saɓan da ake da shi kanta. Amurka ta ba da sanarwar bawa Ukraine kwasfan bama-bamai masu 'ya'ya. A nan Iran kuma, ma'aikatar harkokin waje ta kira jami'an ofishin jakadancin Birtaniya a nan Tehran don gabatar da ƙorafi kan jawaban suka ga Iran a kwamitin tsaro. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Yarjejeniyar JCPOA ta shirin nukiliyar ƙasar Iran ita ce kaɗai hanya da ta dace don warware matsalar shirin nukiliyar ƙasar Iran. Shafin labarai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nakalto Rosemary DiCarlo, mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya kan al'amuran siyasa da kuma sasantawa, tana faɗar haka a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Alhamis. Ta kuma ƙara da cewa a halin yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta tara tataccen makamashin nukiliya ninki 20 kan yadda yarjejeniyar ta tanada. Ms. DiCarlo ta buƙaci gwamnatin ƙasar Amurka ta ɗaukewa ƙasar Iran dukkanin takunkuman da ta ɗora mata bayan ficewarta daga yarjejeniyar JCPOA a shekara ta 2018, sannan ta mutunta ƙa'idojin da suke cikin yarjejeniyar ta JCPOA don sake farfado da ita. Kafin haka dai gwamnatin Jumhuriyar Musulunci ta Iran ta ajiye wasu ƙa'idojin yarjejeniyar ce don nuna ƙorafinta dangane da takunkuman ɓangare guda wa'anda gwamnatin ƙasar Amurka ta ɗora wa ƙasar bayan ficewarta daga yarjejeniyar a shekara ta 2018, saboda ta tilastawa Iran amincewa da sabuwar yarjejeniya wanda har yanzu ba ta samu ba, kuma babu alamun za ta samu hakan, saboda ƙasar Iran tana ƙoƙarin cire tasirin takunkuman Amurkan a kan tattalin arzikinta kuma tana samun nasara akan hakan. Gwamnatin ƙasar Amurka a hukumance ta ba da sanarwar bawa gwamnatin ƙasar Ukraine kasfon bama-bamai masu 'ya'ya wa'anda kuma aka haramta amfani da su a fagen ƙasa da ƙasa. Tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon ta nakalto majiyar Pentagon na cewa ma'aikatar za ta ba wa ƙasar Ukraine ƙarin makamai wa'anda kimarsu ya kai dala Amurka miliyan 800, daga ciki har da kwasfan bama-bamai masu 'ya'ya wanda aka haramta amfani da su a fagen ƙasa da ƙasa. Ma'aikatar ta ƙara da cewa har ila yau a cikin sabbin makamai akwai kayayyakin yaƙi na kare kai daga makamai masu linzami da tankunan yaƙi da kuma wasu da dama. Labarin ya ƙara da cewa shugaba Biden ya tattauna da majalisar dokokin ƙasar kan wannan ƙunshin taimako ga ƙasar Ukraine don taimaka mata ta kare mutanen ƙasarta daga sojojin Rasha. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta kira wani babban jami'a a ofishin jakadancin ƙasar Birtaniya da ke birnin Tehran zuwa ma'aikatar saboda gabatar da ƙorafi kan yadda jakadan ƙasar Birtaniya a Majalisar Ɗinkin Duniya ta soki Jumhuriyar Musulunci ta Iran dangane da shirinta na makamashin nukiliya wato JCPOA a gaban kwamitin tsaro. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto majiyar ma'aikatar harkokin wajen a nan birnin Tehran tana cewa ma'aikatar ta gayyaci mataimakin jakadan Birtaniya a nan Tehran, Isabel Marsh, zuwa ma'aikatar saboda jakadan ƙasar Birtaniya a nan Tehran baya nan don gabatar da korafi kan jawaban Barbara Woodward a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya bayyana cewa Tehran ba ta kiyaye alƙawalan da ta ɗauka yarjejeniyar JCPOA, wanda ya saba wa ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai namba 2231, ba tare da ya ambaci sabawa yarjejeniyar wanda sauran ƙasashen Turai da kuma Amurka suka yi ba. Darakta mai kula da ƙasashen Turai ta yamma a ma'aikatar harkokin wajen shine ya gabatar da wannan korafin ga babban jami'in diplomasiya na ƙasar ta Birtaniya a nan birnin Tehran. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Majiyar sojojin ruwa na dakarun IRGC a nan ƙasar Iran ta ba da labarin cewa jirgin ruwan ɗaukar mai na kamfanin makamashi na ƙasar Amurka Chevron ya yi karo da wani jirgi na ƙasar Iran a cikin tekun Farisa, amma kuma ya tsere daga inda abin ya faru zuwa ruwan ƙasar Oman. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta ƙara da cewa Jirgin kamfanin ya yi karo da wani jirgin ruwan ƙasar Iran a tekun Farisa, ya kuma yi sanadiyar raunata wasu mutane a cikin jirgin, sannan ya saba wa dokokin tuƙi a cikin ruwa, inda ya kama gabansa ya shiga ruwan ƙasar Oman ba tare da daidaitawa da wa'anda abun ya shafa ba. Labarin ya ƙara da cewa Iran ta sami sammacin kama jirgin Chevron wanda a hali yanzu yake a cikin ruwan ƙasar Oman, sannan ta shaida wa gwamnatin ƙasar Oman kan cewa Iran tana neman wannan jirgin da ta tsere saboda saɓawa dokokin tuƙi a ruwa da kuma cutar da wasu. Kafin haka dai gwamnatin ƙasar Amurka ta ba da sanarwar cewa ta aike da jirgin ruwan yaƙi mai suna USS McFaul zuwa tekun Farisa don hana jami'an IRGC kama jirgin ruwan na kamfanin makamashi na Chevron. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa yana ziyara aiki na kwana 2 a ƙasar Demokuraɗiyyar Congo, inda ya gana da takwaransa na ƙasar wato Felix Tshisekedi kan al'amuran tsaro da kuma harkokin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Shafin yanar gizo na labarai Africa News ya bayyana cewa kafin haka dai an fara taron haɗin gwiwa tsakanin ministoci daban-daban na ƙasashen biyu a birnin Kinshasa, babban birnin ƙasar, don tattauna hanyoyin bunƙasa harkokin kasuwanci, makamashi da sauransu a tsakanin ƙasashen biyu. A ziyarar Ramaphosa na kwanaki 2 dai an ƙaddamar da wani kwamitin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu don bunƙasa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. A cikin watan Disamba na wannan shekara ta 2023 da muke ciki ne dai za a gudanar da zaɓuka na shugaban ƙasa da kuma majalisun dokokin ƙasar Demokuraɗiyyar Congo. Wannan zai faru duk tare da matsalolin tsaro wanda ƙasar take fama da su daga gabacin ƙasar. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.